Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Gobara daga Kogi na ɗaya, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Gobara daga Kogi, littafi na ɗaya. Marubucin ya fara da cewa jarumai ne su bakwai kacal bisa dawakai ingarmu cikin gagarumar shigar yaƙi. Kowannensu na riƙe da muggan makamin yaƙi, kuma dukkaninsu sun yi shigar baƙaƙen tufafi, kuma sun rufe fuskokinsu da baƙaƙen rawani, idanunsu kaɗai ake gani. Kai tsaye waɗannan jarumai suka durfafi ƙofar fadar Sarki Burham a sukwane ba tare da shakkar komai ba. A wannan lokaci Sarki Burham na zaune a ƙofar fadar bisa wata kujera irin tasu ta sarakai. Fadawansa da dakarun tsaro sun kewaye shi, ana kallon waɗansu jarumai biyu gwanayen sarrafa takobi suna yaƙar juna. Sauran jama'ar gari kuwa sun kewaye filin wajen, ana ta shewa saboda ganin irin jarumtakar da waɗannan jarumai biyu suke yi. Musamman Sarki Burham ya shirya wannan gasa ta sarrafa takobi domin a fitar da zakaran da za a baiwa gagarumar kyauta. Wasu daga cikin 'yan kallo suna ta yin tafi, wasu ma suna caca, kowa ya zaɓi gwaninsa. Wato dai filin fadar gaba ɗaya ya ruɗe da hayaniya. Shi kuwa Sarki Burham sai ya ƙyaƙyata dariyar mugunta yake yi a duk sa'ad da ya ga an yi wa ɗaya daga cikin jarumar gasar rauni. Ana cikin wannan hali ne waɗannan baƙin jarumai bakwai suka iso dab da ƙofar filin fadar. Tun daga nesa suka fara harbo kibiyoyi, suka rinka zubar da dakarun da ke bayar da tsaro. Nan take fadar ta yamutse, jama'a suka fara guje-guje da iface-iface. Ko da ganin haka sai dakarun tsaro sama da mutum 2,000 suka yi wa Sarki Burham da fadawansa ƙawanya, suka kare su da garkuwoyi kuma suka zara takuba. Wasu dakaru kimanin 1,000 kuwa mahaya dawakai suka zabura zuwa kan waɗannan jarumai bakwai masu baƙaƙen kaya. Aka ruguntsumi da azababben yaƙi, sai gashi mutum bakwai kacal sun zamo annoba a cikin dubbannai, domin duk inda suka durfafa da sara da suka, sai dai kaga mazaje na zubewa. Jini kuwa ya rinka tartsuwa da fantsama. Ko da Sarki Burham da fadawansa suka hango yadda waɗannan baƙin mayaƙa 'yan hari suke ragargazar dakarunsu, sai hankalinsu ya dugunzuma, suka miƙe tsaye zumbur daga kan kujerunsu. Sarki ya yi tsawa yana mai bayar da umarni a busa ƙahon yaƙi. Nan take kuwa wani barde ya ruga inda ƙahon yaƙin ke saƙale a saman wata ganuwa. Ya daka tsalle ya ciro ƙahon, amma kafin ya sa ƙahon a bakinsa ya busa, tuni kibiya ta zo ta soke wuyansa, ta ɓullo ta ƙeyarsa. Kawai sai ya sulale ƙasa matacce. Ƙahon yaƙin ya mirgina can gefe ɗaya. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin sarki da 'yan majalisar sa kenan. Sarki ya ƙara daka tsawa a karo na biyu ya ce, lallai wani ya je ya ɗauki ƙahon ya busa. Kafin hakan ta faru, tuni dakarun sumamen sun tarwatsa dakarun da ke gabansu, sun kai kan waɗanda suke kewaye sarki da jama'arsa. Suka kutsa ta cikinsu da ƙarfin tsiya suna zubar da mazaje, har ɗaya daga cikinsu ya sara kan ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarki. A daidai wannan lokaci ne aka sami wani barde mai naci gami da azababben gudu, ya isa inda ƙahon yaƙin yake, ya ɗauka ya busa. Nan take kuwa dubunnan dakaru ba adadi suka rugo da gudu zuwa filin fadar riƙe da makamai, suka afkawa waɗannan dakaru bakwai. Al'amarin da ya janyo sauyin yaƙin kenan. Mayaƙan bakwai suka shiga halin ƙaƙa na kayi, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan nan cikin ƙanƙanin lokaci aka yi wa mutum shida daga cikinsu mugayen raunuka. Mafi jarumtaka da zafin naman cikinsu ne kaɗai ba a yi wa rauni ba. Da ƙyar da saɗin goshi jaruman bakwai suka samu suka kubce wa dubbannin dakarun da ke fadar, suka fice a guje daga filin fadar. Ai kuwa sai aka taso su a gaba, aka kasa mugun tsere.
A wannan lokaci ne Sarki Burham da fadawansa suka samu nutsuwa. Cikin tsananin fushi Sarki Burham ya ƙwala wa sarkin yaƙi kira, Jawar ibn Kaimus. Jawar ya taho da gudu daga can ƙofar gidan sarautar. Yana isowa ya zube ƙasa gaban sarki. Sarki Burham ya dube shi ya ce, "Maza ka bi bayan waɗannan dakarun su mami, lallai ka kamo ɗayansu a raye ko a mace domin mu gane ko su waye." Sarkin yaƙi Jawar ya miƙe tsaye. Zumbur ya ce, "An gama yau shugabana." Nan take Jawar ya ruga zuwa inda wani jin ingarman dokinsa yake. Ya yi tsalle ya haye kansa sannan ya zabure shi cikin masifaffen gudu. Maimakon Jawar ya bi hanyar da sauran dakarun suka bi, sai bi wata daban wacce zai iya shan kansu a can gaba. Babu abin da zai bai wa mutum mamaki face irin tsananin gudun dokin Jawar, tamkar giftawar haske haka yake wuce wurare. Dakarun Sarki Burham waɗanda suka bi bayan waɗannan dakarun su mame bakwai sai suka kasa cin masu, har ma ya zama na cewa sun ba su tazara mai yawa, sun ɓace musu da gani. Bisa dole dakarun suka hakura da bin su suka koma da baya zuwa can fadar Sarki Burham. Su kuwa dakaru bakwan lokacin da suka ga sun yi nisa da barin birnin Zairul, sun shiga cikin surkukin daji, sai suka ja tunga suka sako daga kan dawakansu suka shiga sawa junansu magani a jikin raunukansu. Babban cikinsu wanda bai ji rauni ko ɗaya ba, wato mafi jarumtakarsu, sai cire rawanin fuskarsa ya dube su su shidan cikin murmushi ce, "Tabbas mun fito a sa'a tunda ɗayanmu bai mutu ba, kuma mun sami nasarar kashe ɗaya daga cikin fadawan Sarki Burham. Tabbas mun rage ɗacin baƙin cikin da ke zukatanmu domin mun fara ɗaukar fansa. Da sannu za mu tara mayaka masu yawa saboda mu dawo da ƙasarmu ta ainihi, wato Darul Mausara, wacce Sarki Burham ya tarwatsa ta. Da sannu za mu ɗauki fansar jinin iyayenmu da na 'yan uwanmu wanda aka yi wa ƙasa ado da shi." Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan 'yan uwan nasa su shida suka ɗaga hannayensu sama suka ce, "Rayuwa mai tsawo ga Darul Mausara," sau uku cikin haɗin baki. Faruwar hakan ke da wuya sai ga sarkin yaƙi ya ɓullo ta gabansu bisa dokinsa. Yana arba da su ya zara takwabinsa. Shugaban dakarun su mamiyan ya dubi 'yan uwansa su shida yana mai daka musu tsawa ya ce, "A kul ɗayanku ya tari Jawar. Maza ku hau dawakanku ku koma gida ku bar ni da shi." Nan take shugaban dakarun su mamiyan ya zara tasa takwabin ya tunkari Jawar. Su kuma ragowar 'yan uwan nasa sai suka yi sauri suka haye dawakansu suka zabure su da gudu suka bar wajen. Suka kacame da masifaffen yaƙi. Suka wanzu suna masu kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Tabbas karo da karo sai rago. Idan manyan sadaukai suna gumurzu dole ne hankalin ɗan kallo ya zuma. Kai ba ma ɗan kallo ba, hatta bishiyoyi, duwatsu da ƙoramai da ke wajen sai sun san cewa yau faran maza ya ɓaci. Sai da jaruman biyu suka shafe kusan rabin sa'a suna gumurzu har suka faɗo ƙasa daga kan dawakansu suka ci gaba da kai wa juna mugayen har-hare, amma aka rasa wanda zai iya cutar da wani domin ga dukkan alamu ƙarfi ya zo ɗaya. Kowannensu ƙwarewarsa a iya sarrafa takobi ta wuce kima. Da shugaban 'yan sumamen ya ga sun daɗe suna fafatawa babu nasara, sai tsoro ya shige shi domin ya san cewa a koyaushe waɗansu dakarun na birnin Zairul za su iya zuwa idan suka ga sarkin yaƙin su Jauhar bai koma ba. Ko da ayyana hakan sai ya shammaci Jauhar ya danƙe kansa da hannayensa ya watsa masa ƙasa ido kuma ya tsalle ya doki ƙirjinsa da ƙafa. Jawar ya faɗa can baya cikin wata ƙorama ya natse zuwa ƙarƙashinta. Kafin Jawar ya taso saman ƙoramar, tuni shugaban dakarun sumamen ya ruga zuwa inda dokinsa yake, ya yi kansa ya zabure shi da gudu zuwa cikin daji ya ɓace ɓat. A fusace sarkin yaƙi Jawar ya fito daga cikin ƙoramar ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, bai ga abokin faɗansa ba, sai ya kwarara uban ihu cikin tsananin takaici. A sana ne wasu dakarun birnin Zairul kimanin su 500 suka yi su gabansa. Su duka suka duro ƙasa daga kan dawakansu suka zube a gabansa. Jawar ya rufe ruwan da ke fuskarsa ya dubi dakarun ya ce, "Ku tashi mu koma fada, abokan gaba sun tsere ba za mu iya cin masu ba." Nan take su duka suka hau dawakansu suka juya da baya suka nufi birnin Zairul. Zairul babbar ƙasa ce wadda Babu kamarta a girma, ƙarfin mulki da yawan mayaka a nahiyar gaba ɗaya, gami da ƙarfin arziki duk ƙasashen da ke nahiyar. Sannan a hankali ƙasar Zairul ta rinƙa yaƙar su da ƙarfin tsiya, tana mallake su, ya zama na cewa duk sun dawo ƙarƙashinta. Ƙasa ɗaya ce ta baiwa ƙasar Zairul matsala, wato birnin Darul Mausara, kuma mai ƙabilu da yawa. Duk da girman ƙasar Darul Mausara, sai da Zairul ta tarwatsa ta, suka rarrabu zuwa ƙabilu daban-daban, alhalin dacen a haɗe suke waje guda ƙarƙashin mulkin sarki ɗaya. Kowace ƙabila sai ta ware ta je ta yi gari nata, amma bisa dole take biyayya ga ƙasar Zairul, tana biyan haraji, kuma duk ɗanta ba shi da 'yancin kansa, domin da zarar ya fita daga cikinta, dakarun Zairul za su iya kama shi a matsayin bawa. Waɗannan dakarun sumame bakwai da suka kai hari fadar Sarki Burham na birnin Zairul sun fito ne daga cikin wata ƙabila da ake kira Mishaira, daga asalin birnin Darul Mausara. Ƙabilar Mishaira ba su yarda sun yi biyayya ga Sarki Zairul ba, don haka sai suka ƙi zama a waje ɗaya. Ya zama na cewa koyaushe cikin tafiye-tafiye suke, amma suna ɓatar da kamanninsu, domin a koyaushe dakarun Zairul suna neman su ne ruwa a jallo domin a ƙarar da su.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.